Ni hadiminka ne. Gani na zo na miƙo ƙoƙon barata ya Rasulallah. Abinda nake so, faman li'ilahu ka faika. An ka tashi kyautar, ba hannuna za ka cika min ba, kai ne za ka cika hannunka ka bani. Ka ji kyautar? Kai in an cika naka, ya ce ba nawa za ka cika min ba. Famalli ilahu ka faika, cikin hannunka za ka ɗebo, ba cikin hannuna ba. Eh, ni ba nawa hannun za ka cika min ba, naka hannun za ka cika ka bani. Mala, kaga ko ai gwaninta ce mala. Eh, yanzu ka je wajen wani rikakken wani mai mulki, mala, in ya cika ma hannunka ai bai baka komai ba. Eh, in ku ya cika maka hannunsa fa ya baka. A tsaya a tunanin wannan abu. Ƙwarai kuwa, to haka ne. To sai ce faƙirun, ya ce domin ni mabukaci ne, garibun, kuma ni baƙo ne ya Rasulallah, sha'irun, ni mai yi maka yabo ne, khadimun lakum, ni mai hidima ne gare ku, muhibbun, kuma ni masoyinka ne, laƙa da ya gamu da kulle jafa'i, dukkan wata wauta, lilhubbi, ta dalilin ƙaunarka. Ya ce an mun wauta ba wata wasa ba. Malam, dama abin haka yake kasancewa, gwargwadon nauyinka, gwargwadon baiwar da za ka samu, kuma gwargwadon bala'in da za ka ɗauka. Malam, yanzu saboda manzan Allah ya fi kowa babban rabo a gun Allah, to ba a samu makhalukin da ya ɗauki bala'i a duniya kamar sa ba. Ya sha wuya. To haka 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 za ka ga abin yana tafiya. Kaji shehu yana cewa mazzaƙo jildi jihara akhrajuni min makani, sun tsatsaga mun fata jikina, sun kore ni, an raba ni da mahaifata, an mun kaza, an mun kaza. Ne muhibbul laqalil hubbi kullu jafa'i, duk jafa'i an mun a sanadiyar soyayyarka. Kuma haka haka lamarin yake malam. In mutum yana son shugaba, ya yi juriya, ya yi haƙuri. Akwai nauyi, akwai sirrika manya-manya.